Gangar Jikinsa na Aura, littafi na shida. Tare da ni naku Bin Hamza, bisa iko da taimakon mabuwayi, yau ma ya bani dama don kawo muku ƙarshen labarin Gangar Jikinsa na Aura, wato littafi na shida. Kafin nan, zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon faɗakarwa da tunatarwa ga 'yan uwa da abokan arziki gaba ɗaya, domin mu gudu tare mu tsira tare. 'Yan uwa, mu yi nazari, duniyan nan za a barta, to tunda za mu barta, me kuma na haɗama? Rayuwar da muke yi za ta ƙare. Ina wani farin ciki a cikinta? Koyaushe kana cikin sauraron mutuwa, to menene zai saka walwala haka? Jikinka zai zama gawa wata rana, me zai saka girman kai? Ƙarshen makomarka dai kabari, me zai saka alfahari? Wanda ya manta da waɗannan abubuwa, to lallai akwai matsala. Wanda duk ya manta da waɗannan, a ina ya bar hankalinsa da tunaninsa? Idan ka tura shi, ka tunatar da shi, ka kyauta wa kanka.
Makaranta kuma.
Haka kuma 'yan uwa mata, gare ku na dawo. Idan aka ce kalmar mace, kalmar tana da nauyi da girma, kuma kalmar tana ɗaukar tamkar gol ne ko kuma zinari ko wani sinadari a cikin mutane. Haka kuma kalmar mace yana amfani a ko'ina, kowane lokaci. Mata suna da wani sinadari na farin jini wanda yake matuƙar tasiri a idon mazaje. Haka kuma mata suna da matuƙar ƙima da mutunci a idon al'umma, wadda har ta kai ga samun martaba da matsayi babba a gare su. Mata suna da wani irin launi mai juya mazaje tamkar linzami a tare da doki. Matsayinki, mulkinki ko kuɗinki ko sarauta bata isa ta juya namiji ba. Amma Allah ya musu baiwa na juya maza saboda wani abu. Mata sun amsa sunansu na mata, ga jan aji, ga juyin juya hali, komai rashin kyawun mace, kalma ɗaya za ta sa ka so ta nan take. Mata suna da hikima da juriya akan abin da suke matuƙar so, amma sai su kasa nunawa. Haka kuma mata suna da alkunya da haƙuri, har sukan burge ka idan ka iya zama da su ba. Wasu kuwa ba su son mai ƙuntata musu, to ba su kaɗai ba, hatta zuciya Allah ya halicce ta ne da son mai kyautata mata. Mata suna son raha da abin dariya da nishaɗantarwa. Mata zuciyarsu fara ce tas tamkar farin ruwa, ba wuya wajen shawo kansu idan ransu ya ɓaci. Mata suna da haƙuri da tausayi da kuma firgita akan wani abu kaɗan. Mata ba su son saunan mutum ko kuma wawa. Mata sun fi son mai ba su a kowane lokaci, amma fa wasu matan. Haka kuma akwai su da nuna tausayi ga masoyansu. Mata suna da jajircewa akan nuna soyayyansu da tausayin juna. Mata sun fi son mutum mai haƙuri da zafin nema da kuma kyautatawa, suna alfahari da haka. Haka kuma mata suna da yauƙi da son daula da kuma a nuna su ne manya. Darajojin mata guda 16 da suka ɗara na maza ga su nan kamar haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bankwanansa na ƙarshe, a cikin huɗubarsa ta bankwana, ya yi mana bayanin cewa akan mata. Na ɗaya, mace ce ta fara musulunta a duk duniya, kuma mace ce ta yi wa musulunci hidima da dukiyarta da duk abin da ta mallaka har da gwalagwalanta, wato Nana Khadija radiyallahu anha. Na biyu, farkon wadda ta fara istinbabi a cikin shi'ar musulunci ita ce Nana Khadija radiyallahu anha. Na uku, sanadiyar samun taimama a shari'ar musulunci mace ce, wato Ummuna Aisha radiyallahu anha. Na huɗu, mace ce ta ilmantar da sahabbai bayan wafatin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. Haka kuma na biyar, sanadiyar tsiran sahabbai daga fushin Allah sanda aka yi sulhu Hudaybiya, kuma mace ce ta shawo kan sahabbai har suka tsira daga fushin Allah, ita ce Ummu Salama radiyallahu anha. Abu na shida, mace ce ta kwantar wa manzon Allah hankali lokacin da liƙafa ya faru a Madina kafin saukar wahayi, ita ce Barira radiyallahu anha. Na bakwai, mace ce wadda manzon Allah ya ce idan mutum ya tarbiyyantar da ita, Allah ya baka ya mace ka tarbiyyantar da ita har ta kai ga ka aurar da ita, to tabbas Allah zai shigar da kai aljanna. Na takwas, mace ce ta zamo ma'auni wadda mai aure zai gwada ƙimarsa gun mahaliccinsa. Idan ya kyautata mata ya kula da ita, to yana da sakamako mai kyau a gun Allah. Idan kuma ya cuce ta, akwai uquba da zai haɗu da shi da fushin Allah. Na tara, mace ce fa ta tanadar ma mata ladan jam'in, ita kaɗai ce shari'a ta tanadar mata ladan jam'in salloli biyar da juma'a da jana'iza, jihadi, wannan duk ba sai ta je su ba, amma sanadiyar in ta kyautata wa mijinta, Allah zai ba ta ladan waɗannan ibadun. Na 10, mace ce sanadiyar warwarewar matsalar zihara a suratul Mujadala. Na 11, mace ce ta fara yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ita ce Hajara. Na 12, mace ce sanadiyar tsiran mutanen sarauniyar Saba, suratul Namli, wato Bilkisu mai gadon zinare. Na 13, mace ce sanadiyar musuluntar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wato Fadimatu Zahra'u. Na 14 kuwa, mace ce da ita ake samun nutsuwa, da ita ake samun kwanciyar hankali. Litaskunu ilaiha, faɗin Allah maɗaukakin sarki. Namiji ba zai taɓa samun sukuni ba sai da ‘ya mace. Na 15, duk mulkin mutum, duk dukiyarsa, duk ƙarfin ikon shi, sai da mace yake ƙara ƙima a idon mutane. Na ƙarshe, mata iyayenmu ne, mu girmama su ko don samun rahama. Ko kuma ‘yan uwa mata, ɗakin mijinki shine gatanki, shine filin jihadinki, shine masallacinki, shine makarantarki wacce a ciki zaki samu makarantar manyan gobe, shine mutuncinki, jin daɗinki, rufin asirinki, shine walwalanki, shine kwanciyar hankalinki. Haka kuma duk waɗannan abubuwa da aka lissafa, darajoji na mata guda 16, idan fa baki kiyaye ba, kin bi mijinki ba, gaskiya akwai matsala. Shine komai naki, shine filin da zaki nemi aljannarki. Mijinki kuma shine tiket ɗinki na aljanna. Idan kika kyautata masa, ki samu tiket ɗin aljanna. In kika kuntata masa, ki samu tiket ɗinki na wuta. Allah ya tsare mu. Haka kuma mijinki shine abokinki, shine abokin shawarinki, shine maganin matsalarki, shine abokin wasanki, abokin tattaunawarki, shine komai naki. Don haka ki riƙe abinki da kyau, kar ki bari shaiɗanun fili ko na ɓoye su raba ki da shi. Hanyar samun yardan Allah yana tare da yardan mijinki, ita ce yardar Allah, yardan mijinki. Idan wani abu ya dame ki, ki yi sauri ki alwala, ki fara nafila, ke ma ki yi wa Annabi salati, ki karanta littafin Ubangijinki Alƙur'ani mai girma, sannan ki addu'a, ki roki Allah ya magance miki matsalolinki, don kar ki hau dokin fushi. Dokin fushi kuma dokin shaiɗan ne ko girman kai. Duk lokacin da kuka ɓata ke da mai gidanki, to ki yi ƙoƙarin ba shi haƙuri, ko da ke ce baki da gaskiya, kar ki damu da wannan. Ki guji zuwa wajen bokaye da 'yan tsubbu, babu abin da za su amfanar da ke da shi. In dai kika yi imani da cewa komai wajen Allah yake, to koma me, ba abin da zai kai ki wajen bokaye maƙiya Allah da manzonsa. Ya Allah, ka shirye mu baki ɗaya. Allah ka sa mu gudu tare mu tsira tare.
Allah ka isar da wannan saƙo ga duk wata mace da take da aure, ka ba ta ikon yi wa mijinta addu'ar alkhairi. Idan kika yi wa mijinki addu'a na alkhairi fa, kada ki manta ladan ki na ga Allah. Wata kira ne wadda aka ce wa mata, ki yi wa mijinki addu'a da fatan alkhairi, mijinki masoyinki. Addu'a mai kyau ga kowanne na ma'aurata, Ubangiji zai amshe ta. Ya Ubangiji mai ƙarfin mulki da mallaka, ka ba mu dama da iko na aikata daidai. Idan kika yi addu'a, Allah ya shiryar miki da mai gidanki cikin farin ciki, Allah zai shiryar miki da shi. Ya Allah, ka daidaita tsakanin kowace mata da mijinta, kuma ka sa ƙauna babba tsakaninsu, ka kore musu hassada tsakaninsu da ƙyashi. Masu masoya kuwa a kowane lokaci, na mace ko namiji, Allah ka ba su damar cika burinsu. Haka kuma a kowane lokaci, kowane miji ya dinga kallon matarsa kallo mafi kyau, domin hakan ma kaɗai lada ne a gare su. Allah ka yafe musu, ka yi musu rahama. Wannan kenan kaɗan daga darajoji da kuma muhimman abubuwa da suka shafi mata. Kirana gare ku kenan, ‘yan uwa mata, daga ni naku Bin Hamza mai nishaɗantar da ku. Dan Allah ‘yan uwa mata, mu taimaka mu gyara, mu yi abin da ya kamata, mu yi wa kanmu faɗa. Muddin kuna buƙatar Bin Hamza ya ci gaba da nishaɗantar da ku, sai dan Allah ku kula, ku yi abin da ya kamata a rayuwarku na zaman aure. Ku kula da kanku, mazajenku za su kula da ku. Ku faranta musu, za su faranta muku. Ku kyautata musu, za su kyautata muku, su yi muku alheri. Wannan kenan kirana a gare ku. Haka kuma wani abu ɗaya da yake damuna a gaskiya, ‘yan uwa mata, ni Bin Hamza ban aminta kuma ban lamunta ba. Gaskiya duk wacce ta yi haka ba zan ji daɗi ba. Ban aminta ki fifita sauraron Nobel akan abubuwa uku ba.
Sai tana tambaya na mai ɗan.
Abu na farko, wata matar za ka ga idan tana sauraron Nobel, lokacin sallah zai ba za ta yi ba, wannan bai min ba, ba zan lamunta ba. Don Allah ‘yan uwa mata mu kula, duk abin da kike yi, ko ma me kike yi, da zarar lokacin sallah yayi ki amsa kiran ubangijinki. Sallah ita ce abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi da ita a kanta ranar alƙiyama. In ta gyaru, dukkan ayyuka ya gyaru. Me zai sa ‘yan uwa ba za mu kula ba? Gaskiya ba zan ji daɗi ba idan ya zama na akan jin Nobel za ki bar lokacin sallah ya wuce. Abu na biyu kuma da ke damuna, idan mutum mace ta kasance tana sauraron Nobel, sai ka ga ba za ta tashi ta yi aikin gidanta ba. Wata miya ta ɗora, haka za ta bari ya ƙone. Wata ko tuwon za ta ɗora, ba za ta tashi ta yi aiki ba saboda jin Nobel. Kina ji za ka ga tana ce bari zan ji nan kawai in tashi zuwa nan zuwa nan. Idan kika biye ma shi Nobel nan, ba za ki yi aikin komai ba. Haka yake da shiga rai, sai kin daure. Kimakin na inda kika tsaya ki bari, bayan kin kammala aikin ki sai ki ji. Dan Allah mu kula ƴan uwa mata. Sai abu na uku, ban aminta ba kuma ban lamunta ba ki ƙi ba wa mijinki kulawa akan sauraron Nobel. Ba zai min daɗi ba duk wacce ta aikata haka. Muddin za ku kiyaye waɗannan, ni kuma zan ci gaba da karanto muku labarai masu daɗi da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Haka kuma abu na gaba, ba zan ji daɗi ba ya zama na sauraron Nobel ɗin kawai kuke yi ba tare da amfani da abin da yake daidai ba. Manufa Ta wannan labarai don faɗakarwa ne da tunatar da mu kanmu game da halin rayuwa. Mu gyara, ‘'yan uwa. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya sa mu dace. Ni naku Bin Hamza. Zan takaita a nan, kar in cika ku da surutu. Za mu shiga izuwa cikin labarin kai tsaye, wato littafin Gangar Jikinsa na Aura, littafi na shida. To, Gangar Jikinsa na Aura, littafi na shida, tare da ni naku Bin Hamza, kuma littafi na ƙarshe. Ramla ta ce, "Hanna, na ga dariya kawai take, bata ce komai ba." Kai kai kiɗanka, kai rawarka, Haisam ce. Ne kuma yanzu abin da yake gabana shine ina ganin dukkaninku zan ba ma kowace jari a cikinku ta kama sana'ar ta don kanta. Ramlat, yanzu misali idan aka baki jari, mai kike da sha'awar ki buɗe? Ramlat ta ajiye kofin da ke hannunta, ta yi fari da ido, ta ce, "Ni babban burina shine na ga na buɗe ƙaton kanti na sayar da kayan Senegal na maza da mata sabbi. Haka kuma in sake samu in buɗe wani kanti wadda zan rinƙa sayar da takalma, shi ma na maza da na mata, na yara da manya, amma na ƙasan waje tsadaddu." Haisam ya ce, "To ya isa haka, Anti Ramla. Na ga so kike sai kin buɗe kantuna daban-daban. Idan na ƙyale ki ma sai kin ƙirgo mini kantuna guda 12. Sun isa haka. Ke fa, amarya?" Hanna ta mai na rairaita ido ta ce, "Ni dai wallahi burina kaɗan ne. Da ina da kuɗi zan buɗe makarantar Islamiyya, sannan na gina masallaci da rijiyoyi. Zan shuka ice domin Allah ya kai ladan kabarin iyayena da suka riga mu gidan gaskiya." Haisam ya ce, "Ya isa, shi kenan." Sannan ta zub da hawaye daga idanunta da ya ciko mata. "Shi kenan burina." Haisam ya sa hannu ya share mata hawayen da suka zubo, ya ce, "Ki yi haƙuri Hanna, ki daina kuka, ki ajiye wannan a gefe, insha Allahu za a yi." Murmushi ta ce, "Na gode. Abu na gaba, ina son buɗe ƙaton kanti, supermarket, a kusa da nan kuma ina son buɗe wani ɗan ƙaramin ofis na taimakawa yara marayu." Haisam ya ce, "Duk kun zaɓi sana'o'i masu kyau. Ni ma bari na faɗa muku tawa sana'ar. A Abuja na gina wata katafaren waje ƙerarre ƙayatacce mai kyan gaske. Nan da wata 2 za a fara kawo mini motoci daga Germany, zan fara sayarwa. Idan mun dawo daga tafiya, in Allah ya kai mu, zan kai ku kuma ku ga wajen." Hanna da Ramlat suka yi murmushi, dukkaninsu suka taya shi da murna da fatan alkhairi. Haisam ce, "Na gode sosai, sai dai kuma na kasa tuno sunan da zan sa ma wajen. Misali, ke Hanna da zaki buɗe supermarket, wani suna kike so ki sa ma wajen? Ke ma Ramlat, ya sunan wajajen naki da zaki buɗe? Dan ba na satar don sai in samu satar amsa, in san ni kuma wani suna zan sa ma nawa wajen sayar da motocin." Ramlat ta yi dariya ta ce, "Ai ni sunan ka zan sa a wajena, Haisam Senegal, Senegal likes tabbi." Haisam ya girgiza kai ya ce, "Bai yi ba. Kefa?" Hanna ta ɗan yi murmushi ta ce, "Sunanka da na antina zan sa. Hiram Supermarket." Haisam ya ce, "Hiram, ke kuma laifin me kika yi da kika cire sunanki? A ƙara Hannan a gaba. Hiram ɗin sai ya fi daɗi." Hanna ta yi dariya ta ce, "Hiram Supermarket." Haisam da Ramlat suka haɗa baki suka maimaita sunan. Hiram Hanna Supermarket. Sunan zai fi daɗi a haka. Gaskiya ce to, da nawa da na antinki Ramlat ɗin da amaryata duka da ke.
Sunan ɗaya ne, kun ga sunan ya fi ba kaɗan ba. Hiram Hana Supermarket tare da Hiram Hanan Senegal Boutique, ni kuma Hiram Hanan Motors da dai sauransu. Yanzu kowace daga ciki zan buɗe mata akawun ɗinta, zan zuba muku naira miliyan 50 50 wadda za ku ja jari da shi kafin nan gaba. Na ga yanayin kamun naku, nema ina cikin zamana. Babanmu ya kira ni ya ce tun da mun yi hankali kowa ga takardun hannayen jarin da ya rinka zubawa tun muna yara a bankunan ƙasashe daban-daban da kuma na nan ƙasa gida Najeriya. Kuɗin dai sun mini yawa, sun taru kimanin shekaru da yawa ba mu taɓa ba kuma ba mu karɓa ba. Shine ya ce to mu je mu kula da kayanmu, mu kula da kanmu da iyalanmu. Sannan an biya ni kuɗin kwangilar da na yi na miliyan 200, shine na ga ya dace ne ma in zo in ba da wacce jari. Ba ma kowace jari a cikin ku ta juya da kanta don ta yi hidimomin gabanta, ba sai kun jira wani abu daga gare ni ba, kuma kullum ina ɗan san muku abin da ya kamata na kashewa. Ramlat ta riƙe baki ta ce, yallaɓai, miliyan 50 50 sun mana yawa. Hanna ma ta yi fari da ido ta ce, 50 miliyon. Haisam, miliyan 50 kowace daga cikinmu, miliyan 100 fa kenan. Hanna da Ramlat suka durƙusa har gabansa tare da masa godiya, ya sa hannu ya toshe bakunansu gaba ɗaya, shi ma sai sun gode masa ne. Hanna ta nufi ƙofar fita ba tare da ta yi wa kowa sallama ba. A tunaninsu kicin za ta shiga, sai suka ga ta buɗe ƙofar fita ta fice, da alama kuka take. Haisam da Ramlat suka haɗa ido wajen kallonta. Haisam ya ce, ina ita kuma wannan za ta je babu sallama? Ramlat ta ce, ka bi ta ka gani, ina jin gidanta za ta tafi, da alamar kuka ma take. Haisam ya ce, kuka kuma? Kukan ne za ta tafi ta yi shi domin gwanar kuka ce ita? Ƙwarai kuwa, na tabbata tana tunanin maraicinta ne za ta ga kuɗi irin haka. Gashi ba su da amfani a wajenta saboda sun zo lokacin da babu mahaifinta babu mahaifiyarta. Ramlat ta girgiza kai ta ce, Allah sarki, ka je ka ba ta haƙuri, kada ka damu, ita ma ta kwantar da hankalinta. Haka Allah ya rubuto mata, ya za ta yi? Duk maraici maraici ne, kowa jiranta yake, banda abin Hanna bai kamata ta dinga damuwa ba tunda Allah ya bata miji tamkar uba. Haba, mai abin damuwa? Hassan ya ce, iyaye daban suke, miji daban yake Ramlat, kar ma ki haɗa. Ta yi dariya ta ce, miji dai irin na Hanna zan iya cewa ɗaya yake da iyaye. Tunda shi ma renonta yake yi, baya son koda guda ya taɓa ta. Zai iya hallaka duk wanda ya nemi ya takura mata saboda tsananin so da kulawa da yake mata. Haisam ya miƙe tsaye daga kan kujeran da yake zaune yana dariya ce, Rauda ta cika gulma. Haka ta faɗa miki ko? Suka tuntsire da dariya dukansu. Lallai kam, baka ji masu iya magana suna cewa ki fi ni daga gidan uba ne kuma in fi ki daga gidan miji. Ai ba duk mata ne suke da wannan gatan ba, haka kuma ba duk mata ne suke da gata a wajen iyayen ba. Wasu barori ne a gidan mazajen nasu, irin su Hanna kuwa marayu ne, su kuma sai su caɓa da miji mai tsananin son su. Haisam ya juya ya fara tafiya ya nufi ƙofar fita, Ramlat na biye da shi a baya ta ce, ka yi shiru ba, sai murmushi kake baka ce mini komai ba. Ina ganin ka aito, ka daina murmushin nan ka yi magana. Haisam ya ce, Anti Ramla, kin cika son magana, ke kike so in ce miki, me kike so in ce miki yanzu? Ta ce, wai daga hiran da muke kawai sai ka ce wai na cika son magana? To ka ɗan taya ni hirarrakin, kar ka min musu. Idan kuma za ka iya ka min musu ka ce Rauda ƙarya ta yi.
Ba haka ya faru a Kazaure ba. Haisam ya ce, "Kishi, kishi, yau kuma kishin ya motsa ne?" Lallai kam haka yake, kishi kumallon mata. Ai gara ma ki amayo shi. Yanzu fa nake yabon ki da kin nuna wa su Hidaya baki da kishi ne, kuma kin zo kina so ki titsiye ni ko? Ramla ta ce, "A'a, rufa min asiri, ba haka nake nufi ba. Ni dai na san kana son Hanna da yawa fiye da." Ya sa hannu ya toshe bakinta tare da cewa, "Ke ma ina son ki fiye da tunanin mai tunani, kada ki ji wani abu." Suka tuntsire da dariya. Ramlat ta ɗaga gira ta ce, "Na ji daɗin haka, na ji daɗin amsar ka, na gode tun da na fita daga sahun masu son maso wani." Haisam ya dariya ya fice. Ramlat ta rufe ƙofa ta shiga cikin gida. Haisam na fitowa nufi ɓangaren Hanna, ya taɓa ƙofar ya ji ta a kulle. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko makullin sai ya buɗe ya shiga, tarar babu kowa a falon. Ya nufi sama kan bene ya tura ƙofar shi ma ya shiga har ƙarshen gado, ya hango Hanna kwance ta takure tana rusar kuka. Ya yi sallama, ya yi sallama, shiru, bata ɗago kai ba. Da sauri suka haɗa ido da Haisam, ya girgiza kai, ta kifa kai yayin da take kuka mai tsanani. Ya rufo mata, ya ƙarisa gare ta, ya kwanta kusa da ita, ya jawo ta jikinsa kan ƙirjinsa, yana raɗa mata a kunnen da cikin sanyayyar murya, "Kasalalliya ce, ki goge hawayenki. Ba na son ganin hawaye a idanunki. Za mu yi wata magana ne." Bayan kamar minti 3 kukan da Hanna take yi ya samu ya tsaya. Can Haisam ya ɗago da kanta, suka haɗa ido, sake kwantar da kanta a ƙirjinsa ta kau da kai. Yana shafar lallausan gashinta ya ce, "Hanna, me yasa kike kuka? Kar ki ɓoye mini, ki faɗa mini gaskiya, kuma ba na so ki sake rushewa da kuka." Ta yi ɗan murmushi cikin sanyayyar murya ta ce, "Na yi kuka ne saboda farin cikin da na yi da abin da na samu haka, da kuma yawan wannan kuɗi masu ɗimbin yawa da ka bamu ni da yayata." Haisam ya ce, "Dalilin kukanki kenan? Ba ki faɗa min na farko ba. Ina ganin babban dalilin da ya sa ki kuka shine Allah ya kawo miki kuɗi mai ɗimbin yawa lokacin da babu mahaifinki, waɗanda za ki ba su suna cin gajiyar arzikin da Allah ya miki. Haka ne ko ba haka ba?" Hanna ta gyaɗa kai ta ce, "Haka ne yana." Haisam ya ce, "Na gode da baki ɓoye min ba. Hanna, kina da ilimi, kina da tunani da hankali matuƙa. Bai kamata ki rinƙa damuwa akan ƙaddarar da jarabawa da Ubangiji ya aiko miki ba. Haƙuri da tawakkali da juriya da kika yi a baya shi zaki da ci gaba da yi lokacin da irin wannan ta faɗo miki. Ki yi sauri ki kawar da su daga cikin ranki. Allah ya ɗauki ran mahaifinki, ya mayar da ke marainiya gaba da baya, hakan ya so ya ganki, amma kuma sai ya miki canji da ni'ima a matsayin wani mutum a matsayin mijinki, kuma mai ƙaunar ya ga farin cikinki tamkar iyayenki. Hanna, ina ganin ko 'ya'yan cikina ba zan ji su a raina kamar yadda nake kwana da ke nake tashi da ke a zuciyata ba. Ina sake-saken yadda zan faranta miki. Daidai da saƙon ɗaya ba na son ki shiga matsala. Bacin ranki ko kukanki tamkar dalmar ruwan dalma yake a jikina, zuciyata. Ki taimake ni Hanna, ki daina saka kanki cikin damuwa da tashin hankali. Don Allah, damuwarki tana jawo nuna damuwa a gare ni. Sannan tsakaninki da mahaifanki sai dai addu'a, ni ma kuma na yi alkawari zan dinga taya ki da addu'a har zuwa ƙarshen rayuwata." Ta ɗago ta dube shi kallo mai kunshe da tsananin so da ƙauna, da ta sa bakinta gefen kumatunsa ta sumbace shi, ta rungume shi ƙamƙam. Ranar da Hanna da Haisam za su tafi, misalin ƙarfe 10 na safe, Ramlat da kanta take tuƙa su, ta tuƙa musu mota ta kai su filin jirgin sama, tana ɗaga musu hannu har suka hau jirgi suka tafi Abuja. Ita kuma ta dawo gida. Haka ta kasance gidan shiru, babu kowa sai ita kaɗai. Washe gari ta je gidan su Haisam, ta roƙi Hajiyarsa ta bata Amratu ta taya ta zama, suka taho tare. Babu abin da Ramlat ta sa a gaba yanzu sai shirye-shiryen yadda za ta fara gudanar da shirinta a gidan rediyo, wato shirin nan na nata mai taken Soyayya Gaskiya Ce. Tana ta sintiri gidan rediyo nan fa.
Su gidan rediyon nan mai farin jini fitacce, wato Freedom Radio, domin bincike ta san yadda za a tsayar mata da filin yadda za ta dinga gudanar da shirye-shiryenta a duk ƙarshen sati. Haka suka karɓe ta cikin farin ciki da murna, kuma suka zaɓa mata lokaci wadda suka ga ya dace ta dinga gudanar da shirin. Sannan sun yi mata alkawari za su fara yi mata tallar shirin kafin ranar da za ta gudanar da shirin. Ramlat bata damu da ɗimbin kuɗin da za ta kashe ba duk sati na sayan filin da za ta yi shirin ta. Burinta dai kawai shirin ya samu karɓuwa wajen jama'a. Abin da take so kenan, a saƙon da take so ta isar ga al'umma ya isa gare su. Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, Ramlat za ta dinga gudanar da shirinta, su kuma duk ranar Laraba da daddare su maimaita shirin. Wannan ne sati na farko da Ramlat za ta fara gudanar da shirinta a gidan rediyo kusa da su, domin wannan sabon shirin da ake tallarsa kullum gidan rediyon nan sai sun yi talle. Ga hira kamar a Freedom Radio. Ga hiran yadda ya fara wakana a Freedom Radio. Assalamu alaikum jama'a. Ni Hajiya Hassana Hassan Safiyanu Gumel zan gabatar muku da wannan sabon wasan shirin tare da Malama Ramlat Haisam Shitu. Malama Ramlat Haisam Shitu, sannu da zuwa. Ramlat: Salamu alaikum Hajiya Hassana. Malama Ramlat: Jama'a da dama sun ƙagu kuma sun matsu suna so su ji shirin nan naki saboda tallar shirin da ake ta yi mai taken Soyayya Gaskiya Ce. Za mu so ki fara da takaitaccen tarihin ki da kuma dalilin da yasa kika ƙirƙiro wannan shiri da kuma ma'anar kalmar nan da kika ce soyayya gaskiya ce. Ramlat ta yi murmushi ta fara da: Salamu alaikum jama'a, sunana Ramlat Shitu, an haife ni shekaru 26. Shekaru na 26, na yi makarantar nursery and primary school a Abuja, daga nan na wuce makarantar gaba da primary wato secondary school a ƙasar Amerika. Bayan mun dawo nan ƙasar cikin gida Najeriya, na shiga jami'ar Bayero BUK, na yi digiri na akan harkar yaɗa labarai wato mass com. Hajiya Hassana ta yi dariya, ashe ke ma ta gida ce ‘yar jarida. Ramlat ta yi dariya, ƙwarai kuwa, ni ma ‘yar uwarku ce ‘yar jarida. Don haka ne ma na ga ya dace ni ma in ba da tawa gudumawar, duk da ni ba ma'aikatar gidan rediyo ba ce ko talabijin. Na ga dai ya kamata in yi amfani da karatun in zo in ba da wata tawa gudumawar ga al'umma, kamar yadda kika tambaye ni meye ma'anar soyayya gaskiya ce, kuma meye dalili na na ƙirƙiro wannan shiri. To dalili na na ƙirƙiro wannan shiri shine sai dan kawai na ga wasu ‘yan uwana musulmai Hausawa, samari maza da ‘yan mata, yara da manya, waɗanda suke fuskantar matsala, waɗanda suke so a wayar musu da kai akan matsalar soyayya. Matsalar kuma da take addaba musu mafi yawancin samari da ‘yan mata ita ce macen aure da rashin samun zaman lafiya. Mace-macen aure da rashin samun zaman lafiya a cikin aure. Za ki ga ko an zauna ba a rabu ba to amma zaman babu daɗi. Za ki ga namiji da matarsa kamar suna son junansu, suna son junansu aka yi aure, suna zaune, amma sai ka ga abokan gaba, kowa na ƙoƙarin cusguna wa ɗan uwansa, tamkar abokan gaba ba masoya ba. Ɗayan kuma ana yi masa laifi, sai ki ga babu fahimtar juna. A gaskiya Hausawa ba su yarda soyayya gaskiya ba ce. Za ki ga da zaran an yi aure shikenan soyayya ta ƙare, sai kuma zaman haƙuri ko kuma zaman ‘ya'ya. To gaskiya ba haka abin yake ba. Yau ne rana na farko da muka fara gudanar da shiri, ba zai yiwu in fayyace muku komai a yanzu ba, sai an bi a hankali. Zan muku cikakken bayani dalla-dalla. Ku bi ni a hankali za ku ji bayani akan shin mecece soyayya, da wa kuma ya kamata ka yi soyayya, kuma yaya za a yi a yi soyayya. Haka zalika ya za a yi soyayya ta dawwama har abada. Soyayya ita ce ka ga mace, mutum, mace ko namiji, ka ji kana son ta ko kana son sa saboda Allah.
Za ka zauna da shi ne tsakani da Allah, ka nuna kulawa saboda ka yaba da halayensa, abin da ya yi ma kyau ka ƙara ƙarfafa masa gwiwa ya ci gaba. Idan ya yi abu mara kyau, ka hane shi cikin nasiha da dabaru. Kana son sa a lokacin da yake da shi, haka kuma ba za ka guje shi ba a lokacin da ba shi da shi. Haka kuma za ka kasance da shi kullum mai yawan gafara da haƙuri da faranta masa rai. Ku taimaki juna lokacin da ɗayan ku yake cikin tsananin damuwa ko yake neman taimako. Mutum ba a gama masa halitta har sai ranar da ya mutu. Don haka kada a guji, kar ka guji ɗan uwanka don wani tsautsayi da ta afka masa. Haka kuma kada ka guji ɗan uwanka don wani tsautsayi da ya same shi a halittar shi ta canja. Ma'ana, akwai hatsari na mota, akwai wuta da makamantansu. Duk mutum zai iya nakasa idan ya samu wani daga cikin waɗannan hatsarurruka da dai wasu da dama. Soyayyar gaskiya, idan har soyayyar gaskiya ce kake wa mutum, ba za ka tsane shi ba, saboda wannan ita ce ma'anar soyayya. Hajiya Hassana ta ce, Malama Ramlat, mun ji ma'anar soyayya, to sai ki gaya mana da wa da wa ya kamata ka yi soyayya. Ramlat ta yi murmushi ta ce, ko mace ko namiji, ya kamata a ce kowa ya san da wa ya kamata ya yi soyayya. Ma'ana, in ka so mai son ka, soyayya takan faɗa kan kowane irin mutum da ita kuma ba ta ra'ayinka, kun ga akwai matsala kenan. Hajiya Hassana ta ce, wato kina nufin kenan kar a yi son maso wani ko? Ramlat ta ce, ƙwarai kuwa, haka nake nufi. Za ki ga wani lokaci mace tana son namiji, shi kuma baya ra'ayinta. Duk da dai ba a cika samun hakan ba, an fi samun namiji na son mace amma ita ba ta son shi, tana son wani. Shi kuma za ka ga Allah ya jarabce shi da tsantsar sonta, ita kuma ba ta son sa. Duk wata hanya da zai bi don ya ga ya mallake ta sai ya bi. Zai yi ta shige mata, yana nuna mata kyaututtuka tare da yabawa, ita kuma baya burge ta, sai ma tsana da haushin shi da take ji yana lulluɓe ta. Haka kuma fa har abada ba zai burge ta ba, saboda ba ta son shi a zuciyarta. To abu na farko da ya kamata shine ya ƙyale ta, zai nemi mai son sa, ita ma ta auri wadda take so. Kada hakan ya je ya kawo musu wani yanayi na damuwa ko ta ƙullace shi. Wani ma sai ka ga ya ƙullace ta. Da Allah kar ku ƙullace ƴan uwanku, ba yin kanta ba ne, domin soyayya wata abu ce da Allah yake sakawa a zuciyar bayansa. Hakika soyayya ba wai ƙarfafawa ake yi ko kuma nuna wa juna ƙarfa-ƙarfa ba. Jama'a, ƙarfafa musu gwiwa ake a kan su su nace wa wadda baya son su. Ina ganin hakan bai yi ba, idan aka yi haka za a samu matsala. Haka kuma ina ganin haƙuri shine babban magani. Ka je ka auri mai son ka, ka so mai son ka zai fi maka kwanciyar hankali. Amma muddin aka takura aka yi mata auren dole, to za a samu matsala. In namiji baya so, to lallai za a samu mummunan matsala bayan auren, saboda aure ya fi yin ƙarko ne idan mijin da matan suna son junansu. Daga ƙarshe zan yi magana akan ya za a yi soyayya ta kuma dawwama har abada. Soyayya za ta iya dawwama har abada, har ƙarshen rayuwa, har ƙarshen zaman miji da matarsa, har tsufa ba tare da ta gushe ba. Abu na farko, akwai kyautatawa. Namiji da mace kowannensu zai kyautata wa ɗan uwansa. Na biyu, akwai kulawa. Mace za ta kula da mijinta ta kowane ɓangare, misali dafa abinci, tsaftace ko'ina, tsafta duk abin da ta san zai amfani da shi, ruwan shansa, makwancinsa, abincinsa, banɗakinsa, tufafinsa, kula da yanayinsa na farin ciki ko na baƙin ciki, kwantar masa da hankali, ki lallashe shi har sai ya ji ya yi wasai. Haka ma namiji ya kamata ya kula da matarsa gwargwadon ƙarfinsa, cinta, shanta, mallakinta, muhallin da za ta zauna, lafiyarta, ya kai ta asibiti in ba ta da lafiya da yaranta, kalamai masu daɗi, wasa da dariya, tufafin da za ta saka.
Ta fita kunya daidai ƙarfinsa, magana mai daɗi, ba kullum za ta fita da faɗa ba. To in har waɗannan abubuwa za su samu tsakanin mata da miji, ina tabbatar muku za su dawwama cikin farin ciki da son junansu kullum. Gangar jikinsa na aura kenan. Kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza, littafin da ya samu rubutowa daga Hajiya Jamila Umar Tanko, ni ko naku da kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. Hajiya Hassana ta numfasa ta ce, gaskiya Malama Ramlat, kin fayyace mana matsalolin da suke damun mu a wannan al'umma tamu. Yanzu kuma za mu buɗe layin wayoyi don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Masu tambaya ko kuma ƙarin bayani za su yi. Sai dai don Allah jama'a, a tambaya akan abin da muke tattaunawa a kai yanzu a cikin shirinmu na Soyayya Gaskiya Ce. Ramlat ta yi mamakin ganin yadda ake ta bugo waya ana ta yabawa da sa mata albarka, wasu kuma suna tambaya akan matsalolinsu da suka daɗe suna nukurkusansu, sai yanzu gashi Allah ya kawo musu mafita. Ramlat ta yi amfani da iliminta da tunaninta ta ba su amsan da ya dace da shawarwari, har sai da ta gamsar da su suka gamsu don kansu. Daga ƙarshe suka yi wa masu sauraro sallama akan sai an haɗu wani sabon shiri wani sati. To fa, Ramlat ta fito daga farfajiyar gidan rediyon inda ta ajiye motar ta. Kafin ta buɗe mota ta shiga, sai wayar hannunta ta haurori. Tana dubawa sai ta ga Hidaya ce take mata waya. Ta matsa ta ɗauka gami da yin sallama. Cikin shekar kuka Hidaya take magana, "Ramlat, zo gidana ki ga halin da nake ciki, dan Allah ki taimakin ki zo ki gani." Cikin rikicewa Ramlat take tambayar ta, "Lafiya, me ya faru?" Hidaya ta ce, "Ga ɗanyen jego ina ciki, ko 40 ban yi ba, ga tashin hankali, ga tashin hankalin kishiya. Shine Hajiyar su Habib ta zo ta yi mini tas tas a gidan nan, wai in ba zan ita ba za ta zauna ta zuba mana ido ba, kuma ba za ta ƙara wauta yadda za a zamar da ɗanta zararre ba kamar yadda aka zamar da Haisam a baya har ya kusa mutuwa. Ni na san ba zan zauna lafiya da amaryata ba, lallai ba dole ne in zauna da ita lafiya ba. Ita kuma ta ce muddin ba zan zauna da ita lafiya ba sai dai in bar gidan. Ga Habib na hankalinsa a tashe kullum." Ramlat ta hau lallashin Hidaya ta ce ga ta nan tana zuwa gidan yanzu nan. Daga gidan rediyo Freedom Radio take sai gidan Hidaya ta garzaya, ta shafe awa 3 tana lallashin ta tare da bata shawarwari da nasihohi kan yadda za ta zauna da 'yar uwanta, wato kishiyarta, lafiya. Bayan tafiyar su Hanna da wata guda, Ramlat ta ji labarin an fara sayar da fom ɗin JAMB, don haka ta garzaya banki ta siyo wa Hanna ta cike mata, domin Hanna ta sanar da ita irin course ɗin da take so. First choice ɗinta ta ce medicine, second choice ɗin kuma biochemistry. Hanna da Haisam kullum suna yi wa Ramlat waya da daddare, su raba dare suna ta hira. Sun ce suna missing ɗinta sosai, sun shaida mata sun je Dubai, daga nan kuma sun wuce zuwa London, daga nan kuma sun tashi yanzu haka suna Amerika. Ramlat ta yi musu fatan alheri da fatan su dawo lafiya. Daga Amerika suka wuce Saudiya don yin aikin hajji. A lokacin ko bai fi saura sati 2 a yi arfa ba, kasancewar ambasadan Najeriya da ke Saudiya abokin baban Haisam ne. Duk haka waya kawai Haisam ya yi masa cewar ga su nan zuwa. Don haka kafin jirgin su ya sauka filin jirgin Jidda, an turo motar da za ta ɗauke su, an ba su masauki a Jidda. Haisam ya ce Madina za su wuce kai tsaye, ba za su zauna ba. Mota da direba aka ba su suka tafi Madina. Hanna ta yi matuƙar farin ciki da ta ganta a cikin wannan gari mai albarka. Garin da ya fi duk sauran ƙasashen da suka zazzaga. Kamar a mafarki yau ta ganta a shabbaki, har ma ga ta a kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta riƙe katangar kabarin ta rungume tana kuka, tana yi wa Allah godiya, sannan tana yi wa mahaifanta addu'o'i na neman sama musu gafara da rahama wajen mahaliccinsu. Hanna ta yi mamaki matuƙa ganin yadda Haisam yake yi mata, ko sarauniya sai haka. An yi wa mazan Larabawa shaida wajen kulawa da matansu, su ne masu riƙe musu takalma, su riƙe musu yara, duk Wasu kaya. Ita dai mutum Balarabiya tafiya kawai take, suna cikin baƙar abaya ta dukkanin jikinsu har fuskarta. Yana biye da ita yana kakkare duk wani wadda zai taɓa ta. Duk da wannan kulawa da ake yi musu, sai suka ga ai ba su ga komai ba akan yadda suka ga Haisam na yi wa Hanna, domin Haisam yana riƙe da hannun Hanna gamgam duk inda za su je, ko tsinke baya barinta ta riƙe. Shi dai direba yana liƙe a baya, yana riƙe musu da kaya, yana ganin kamar mutane suna tahowa ɗaya bayan ɗaya ne, sai ka ga ya yi sauri ya dawo gefen. Ana jimawa zai dawo bayanta yana kare ta, ya dawo gabanta, ya komo ɗaya ɓangaren yana kare ta. Wai shi a dole kada wani ya taɓa mishi mata, kar a ture ta ta wahala. Haka suka samu kwana 8 a Madina, duk sun kai ziyara wuraren da ake zuwa ziyara kamar.